الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله واصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ‘Yan uwa masu tarun albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci da so da yarda ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaba a fadar Allah, babban jakadan Allah, shugaba wajen tausayi, shugaban kyawawa, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa a lasa, babban jakadan Allah mai cikakken asali, mai cikakken dangi, na gaban da ba shi da wani na gaba sai Allahu, na saman da ba shi da wani na sama sai Allahu, kowa a ƙarƙashinka yake, mai kyautar da baya tsoron talauci, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka ba da rayuwarsu da lokacinsu wajen yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu tarun albarka, yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa ya ƙara ara mana rayuwa da numfashi mai tarun albarka, ta inda cikin ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala muke so za mu yi cikakken bayanin wannan sirri mai albarka. Wannan sirri ne na kasuwanci. Ɗan kasuwan da ke da ƙaramin jari zai iya yin wannan sirrin, wanda ba shi da jarin ma zai iya yin wannan sirrin. Idan harka almajiranci kake, za ka iya yin wannan sirrin. Ɗan kasuwan da yake da babban jari ma zai iya yin wannan sirrin saboda ƙara samun ɗaukaka da wadata wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A ‘yan uwa masu tarun albarka, wannan sirri ne mai sauƙi, mata da maza, manya da yara, kowa zai iya aikata shi. Idan da safe kake tafiya kasuwarka, to bayan sallar asuba, ma'ana subihi, ka gama duk irin laziman da za ka yi, to sai ka yi wannan sirri mai tarin albarka. Za ka yi salatin annabi 11, astaghfirullah 11, la ilaha illallah 11, sai ka kalli alƙibla, bi ma'ana gabas kenan. Sai ka karanta ya jami'u, ya jami'u, ya jami'u 333, sai ka tofa a gabas. Sai ka ƙara karanta ya fattahu, ya fattahu 33, ka tofa a gabas. Sai ka juya ka kalli kudu, wasu suna cagusu, sai ka karanta ya jami'u, ya jami'u 333, nan ma ka tofa. Ka sake karanta ya fattahu 33, shi ma ka ƙara tofawa. Sai ka juya ka kalli yamma, ka karanta ya jami'u, ya jami'u, ya jami'u 333, ya fattahu 33, shi ma ka tofa. Sai ka juya ka kalli arewa, ka karanta ya jami'u, ya jami'u 333, ya fattahu 33, sai ka tofa.
Idan kai haka, ɗan uwa mai albarka, sai ka karanta Alam Nashraha ƙafa 37 ka tofa a sama. Iza ja'a nasrullahi ƙafa 33 ka tofa a ƙasa. Fatiha ƙafa 7 ka tofa a hannayenka, ka shafe fuskarka da jikinka da hannayenka. Idan za ka tafi kasuwan, sai ka samu turare mai ƙanshi, sai ka zuba a tafin hannunka na dama, ka karanta Fatiha ɗaya, Iza ja'a nasrullahi ɗaya, Alam nashraha ɗaya, sai ka tofa a hannayenka, ka shafe jikinka da fuskarka baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sa a samu ciniki mai amfani, mai albarka na ban mamaki. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Hadha.